To wannan ya ce, malam tambaya wani ne ya ce, ya Allah ka bani miliyan 100 yanzu yanzu. Wanda ya ce ni kuma na ce ba a wa Allah dole. To, shi mai roƙon Allah ba za ka shiga tsakanin mutum tunda Allah ya ce sai Allah ya bashi yanzu yanzu ai. Ko Allah ba zai bashi yanzu yanzu ba. Abin da ake so ka sa ladabi a cikin addu'a. Yanzu ba kai aure ba ka ce Allah ban ɗa yanzu yanzu. Tunda Allah ya kaddara samun ɗa sai an yi me? Sai an yi aure, sai an yi mu'amala aure, sai an jira an samu ciki, sai an yi wata 9, sai an haihu ko? Eh. Saboda haka in yanzu yanzu yana nufin yanzu yanzu ka amsa min da kuma yanzu yanzu ka bani, duk wanda ba wanda zai gagara Allah. Amma a daina sa Allah a cikin wasa. Kada mutum ya zama yayi haka ne da wasa. Amma in kai yaƙini Allah sai ya baka yanzu yanzu. Ba akwai annabi Ayyub ba da aka yi masa ruwan kuɗi? Amma zalika alallahi bi aziz. Amma mafi yawa masu yin wannan wasu kan yi ne da wasa ko da ba'a, ko kuma ba wai shi da Allah ya je yake gaya masa ba, a cikin jama'a yake faɗa don ai dariya. Amma da daddare ne ka tashi kai da kai da shi ba ma wanda ya sani, a cikin duhu ka gaya masa hakan, ka ga abu mamaki. Ba mutum sai zo yana gaya mutane, kai baka je ka keɓanta da Allah ka gaya masa, kuma ka zo kana faɗa gaban mutane ana dariya. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati wa alamu annahu la yustajabu du'a min qalbin ghafilin lahin. To wannan akwai ghafilin lahin, akwai gafala, akwai wasa. Don akwai gafala akwai wasa, Allah ba zai amshi addu'a ka ba. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu qad da'awtu falam yustajab li. Ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Gaggawa ba na faɗan buƙata ba ne, gaggawan rashin isowar abu. So da haka in mutum yayi cikin ladabi yana son Allah ya bashi yanzu yanzu, kuma yanzu yanzu yake buƙata, to Allah zai iya masa abin yanzu yanzu, kuma yana yi, yayi wasu yanzu yanzu. Amma ka gaya masa kai da shi ba a gaban wani ba, don kai zama ka shigar da wasa. Kuma kai imani yana yi yanzu yanzu.